Kai godiya ce za mu yi ga malamai na Kano, abin da suka yi na tsayawa a wajen kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muƙabala da aka yi jiya, mun ga su Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, mun ga Malam Abubakar Matatai, Malam Kabir Bashir da Malam Mas'ud Hotoro. Mun gode musu abin da suka yi na tsayawa da abin da suka nuna na ilimi da abin da suka tabbatar na gaskiya akan wa'annan maganganu da aka daɗe ana yin su. Kuma mutanen Kano, sai mu gode wa Allah, waɗannan malaman da muka gani jiya almajirai ne na malamai, shehunansu dukkaninsu da malaman malaman su masana a Kano, wanda ya nuna arzikin da Allah ya yi wa ƙasanmu da malamai. Malamai sun sauke haƙƙinsu, kuma ya rage na hukumomi su san abin da za su yi, amma haƙƙi an sauke, duniya ta gani. Kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya tsare gaba. Muna ƙara kira ga jama'a a ci gaba da tsayawa wajen kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da ahlul, da tsayawa akan usul ɗin nan na aqidunmu na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma malamai su ci gaba da sauke wannan nauyi da suka ɗauka, kuma a zauna lafiya, a bar hukumomi su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka akan dukkan irin wannan, da fatan cewa kowa zai tsaya ya yi abin da ya kamata yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mana addinin mu da imanin mu, Allah ya kare mana.